Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda Alaramma ya gabatar cewa yau darasinmu ba tafsirin Alkur'ani za mu yi ba, sai dai akwai risala da ɗan uwa Abu Abdullah Usman ibn Ali ya wallafa akan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wannan rubutu da malam ya yi, tsakani da Allah ya bashi hakkinsa daidai gwargwado. Muna fatar Allah ya sanya albarka a ciki. Shi da ya rubuta da mu da za mu karanta kuma mu saurara, Allah ya sa ya zama sanadiyar shiganmu gidan aljanna. Mun tattauna da malam akan wannan risala, yake cewa wani abu ne da ya lura ya yi baya-baya a tsakanin musulmai, shine sanin matsayin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Yana da wahala ka samu wani musulmi inda har sha'anin addini ya dame shi, kuma ka samu yana wasa da kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Jama'a, mun fahimta? Watan duk lokacin da waɗannan watanni kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan suka shigo, to za ka ga mutane lallai suna himmantuwa, suna ɗaura gyaftonsu da kyau domin ribatan alkhairan da ke cikin waɗannan kwanaki. Idan kwanakin sitta Shawwal su ma suka shigo, haka za ka ga mutane nan ma sun zage, sun dage domin ribatan alkhairai da suke cikin waɗannan kwanakin. Haka galibi mutanenmu ba su wasa da azumin Tasu'a da Ashura. Mutanenmu ba su wasa da sha'anin irin azumin Arfa. Jama'a, mun fahimta? To amma ba kasafai, malam ya ce za ka ga mutane suna kazar-kazar akan waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ba. Malamin musulunci sun yi saɓani akan waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wai da su da kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana, waɗansu kwanaki ne suka fi falala a wajen Allah? Waɗansu malamai suka ce waɗannan kwanaki na farkon Zulhijja su suka fi falala a gun Allah, saboda hadisin Bukari, hadisin Anas ɗan Malik, Abdullahi ɗan Abbas, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk cikin kwanakin Allah babu waɗansu kwanaki da Allah ya fi son aikin alkhairi a cikinsu kamar waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce, manzan Allah, har zuwa jihadi fi sabilillah? Annabi ya ce har zuwa jihadi fi sabilillah, sai dai wadda ya fita da kansa da dukiyarsa bai dawo ba, dukiyar bata dawo ba, watakil zai iya samun abin da wadda ya aikata wani ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, watakil ya samu abin da wannan mutumi zai samu. Waɗansu malamai suka ce a'a, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan sun fi. Kowa kowa ya kawo dalilansa. Waɗannan suka ce dalili saboda su waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan akwai Lailatul Qadari a ciki. Ita kuma Lailatul Qadari ita kaɗanta khairun min alfi shaharin. Waɗannan kuma suka ce e, a cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja akwai yawmu tarwiya a ciki. Suka ce akwai yawmu Arfa a ciki. Suka ce akwai yawmul hajjil akbar a ciki. Ibnu Taymiyya sai ce to yadda za a warware matsalar, domin na ɗaya daga cikin wanda suka yi alƙalancin matsalar, ya ce idan ana maganan ini daga ketowan alfijir zuwa faɗuwar rana, waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja sun fi matsayi a wajen Allah. Amma in ana maganan dare dare dare, to daruruwan kwana 10 ƙarshen Ramadana sun fi daraja a wajen Allah. To wannan dai, idan dai har waɗannan kwanaki sun kai ma a yi saɓani a kansu da kwanakin ƙarshe na 10 Ramadana, waɗannan kwanaki sha'anin suna da girma. To malai ce galibin mutanenmu ba kowa ya san girmansu da alkhairin da ke tattare da su ba, saboda haka har da su iya zuwa su wuce Banda ɗaiɗaikun mutane, ba safai za ka ga mutane suna dandason ayyukan alkhairi a cikinsu ba. To muna fatan Allah shi ma ya kai mishi sakamako akan wannan risala. Yadda ya sa mata suna Iktinamu Fada'ili Ashri Dhilhijja, ganimantar falalolin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Malam ya ce, bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ilak. Mun riga mun gabatar da khutbatul haja. Malam ya ce, amma ba'adu, bayan haka, fa inna mawasim alkhairat wal barakat wa aswaqil akhirah. Malam ya ce lallai lokuta da aka ware wa musulmai domin dandason ibada a cikin waɗannan lokutan. Almausim shine lokacin da aka ware na musamman domin musulmai su yi dandason bautar Allah a ciki, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, kowa da kowa, kamar irin aikin haji, kamar irin ranar Idi. Ba an ce mata su fito, manya su fito, yara su fito, kowa ya fito ba? To ana ce mishi almausim. Malam ya ce inna mawasim alkhairat, lallai lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mabayi domin ayyukan alkhairi, wal barakat, domin samun albarkatu da alkhairan Allah, wa aswaqil akhira, da kuma cin kasuwannin lahira. Allah ya ware wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokutan da za su dinga cin kasuwannin kiyamarsu. Haka aka cike rayuwar musulmai da shi. Shi yasa maganan wuta, Allah ya ce a cikin Alkur'ani, la yaslaha illa al-ashqa. Allah ya ce ba mai shiga wuta sai matsiyaci na ƙarshe. Akwai kasuwanni da Allah ya samar wa musulmai, dandaso kaza, gangami kaza, duk wanda ya aikata kaza, misali azumin Arfa, duk wanda ya ɗauki azumin, Allah ya ce to abin da ya faru tsakanina da shi, wadda ya yi ba daidai ba a wannan shekaran, Allah ya ce ya wuce. Kaga addinin musulunci ko? Wani gafalalle ne zai je ya yi kalle-kallen fim ɗinsa, istighfarin ma ba zai yi ba. Zai je ya yi kwalle-kwallensa, ya shiga sinimansa, ya yi duk abin da zai yi, lokacin da zai tuba ma Allah ma bayi da shi. To Allah sai ya kawo wani kyauta, wata alfarma, ya ce to ga wani azumi, duk wanda ya yi azumin ya dire, abin da ya wuce a shekaran Allah ce na yafe mishi. Idan kun dan matsa gaba, sai a sake samar muku da wani aiki. In kun matsa gaba, sai a samar muku da wani aiki. In kun matsa gaba. To wannan rahama ce da Allah ya yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malam ya ce lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wa bayi wadda domin su ribaci alkhairansa da albarkarsa, wa aswaqil akira, domin cin kasuwannin lahira. Musulmi in dai zai fita zai tsira, in kaga ya shiga wuta ya zauna a gida ne. Domin akwai irin waɗannan alkhairai kamar sitta Shawwal, azumi ne guda shida, a baka ladan azumin wata 3. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce la tazalu tatawala ala hadhihi al-umma al-marhuma, irin waɗannan lokuta, irin waɗannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su gushe ba. Tatawala ala hadhihi al-umma, suna ta maimaituwa akan wannan al'ummar. Idan wancan ya wuce gaba, sai ku sake kicibis da wata rana ko wani lokaci ko wani wata shi ma da aka saka muku irin wannan alkhairi, wadda in kun ribata za ku samu tsira a ranar alkiyama. Malam ya ce ba za su gushe ba, suna ta maimaituwa ala hadhihi al-umma almarhuma, akan wannan al'umma da Allah ya ji kanta, fil hayati wa ba'dal mamat, a cikin rayuwarta da bayan mutuwanta. Muna da alfarma a rayuwar duniya, alfarmar mu al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. A ranar alkiyama ma muna da matsayin da ya ɗara matsayin kowace al'umma. Mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Fa innaha la takhruju an mawsimil khairi illa wa tastaqbil mawsiman akar. Wannan al'umma ba ta fita daga wani lokaci na ibada face ta sake fuskantar wani lokaci da aka keɓanta na musamman domin wata ibada. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da kuka wuce wannan, to za ku sake kicibis a gaba gare ku da wani lokaci kuma da aka ware, shi ma an sa gara basar da za ku rabauci duniya da lahira a ciki. Malam ya ce, wala tafrug min ibadatin illa tantaziruha ukura. Wannan al'ummar ba ta gama wata ibada, a ce an gama Ramadana ko an gama sitta Shawwal ko an gama wata ibada, illa wa tantaziruha ukura, face akwai wata kuma a gefe tana tsaye tana jira, in kun gama wannan ita ma ku zo ku ribace ta. Wa hakaza ma wada al muslimuna Ramadan. Malam ya ce haka abin ke gudana, musulmai ba su yi bankwana da Ramadana ba hatta ta atiyahum sittatu Shawwal, sai ga kuma sittatu Shawwal ta zake musu. Wa ma yanqudu Zulqa'ada, Zulqa'ada bai kare yayi bankwana da mutane ba, illa wa yukramuna bi Dhulhijja, face kuma an karrama musulmai da watan Zulhijja. Kuna gama wannan sai kuma ga wani kofan alkhairi jama'a. Allati akbara sadiqul masduq, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq yake ba da labari sallallahu alaihi wasallam an fadliha, game da falalan watan Zulhijja. Wa laqad faddala Allah ta'ala ala ibadihi, Allah madaukakin sarki yayi falalar wannan wata ga bayinsa, an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at, ya sanya musu wannan watan ya zama wani lokaci na da'o'i, lokacin da za su lazimci waɗansu ibadodi, wa yastaksiruna fiha min al'amali salih, su yawaita ayyukan alkhairi a ciki, wa yatanafasuna fiha, su dinga rige-rige, su dinga tsere-tsere, su dinga munafasa, musabaka a tsakaninsu, fiha, a cikin waɗannan kwanaki, fi ma yuqarribuhum ila rabbihim, kan ayyukan da za su kusantar da su zuwa ga ubangijinsu. Wasa'idu, rabautacce, wasa'idu, rabautacce, wadda ya yi sa'an zuwa duniya kuma zai yi sa'an komawa zuwa ga Allah, shine as-sa'id. Man iktanama tilkal mawasim, shine wadda ya ganimanci waɗannan lokuta, walam yaj'alha tamurru alaihi murura abirin, bai bari waɗannan kwanaki suna shuɗewa a kan shi irin shuɗewan tsallakewan kwalta ba. Kasan mutum idan ya je bakin titi zai tsallake, to daga lokacin da ya faki ba abin da yake zuwa, to kuma gabansa gadi zai tsallake. Ya ce to bai bar irin waɗannan lokuta da Allah ya ware domin ibadodi suna shuɗewa a kansa irin shuɗewan da ake yi akan kwalta ba. Sai dai a ce mishi ai jiya watan Shawwal ya fita bai yi ba, a ce mishi ai jiya aka yi azumin Arfa, a ce mishi ai jiya aka yi azumin Ashura, a ce mishi ai jiya aka aikata kaza. Wannan mutumin bai fahimci rayuwa ba, ya bar rayuwa tana mishi tsallakewan kwalta, in ji malam. Ya bar rayuwa tana mishi tsallakewan kwalta, bai san me ake ciki ba. Malam ya ce wasa'idu, rabautacce, maniktana matilkal mawasim, shine wadda ya ganimanci waɗannan lokuta, walam ya ja'alha, bai sanya waɗannan lokuta da Allah ya bashi a matsayin alkhairi ba, tamurru alaihi murura abirin, su dinga shuɗewa a kansa irin shuɗewan mai tsallakewa ko mai ƙetarewa. Wa min hadhihi almawasim, malai ce daga cikin waɗannan lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wannan al'umma da ita, alfadila, mai daraja, ashiru Zulhijja, shine kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wa hiya ayyamun, waɗansu kwanaki ne, shahida lahar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a kan su, bi annaha afdalul ayyam, cewa su ne mafiya falala a inunnuka a wajen Allah baki ɗaya. Idan dai ini ne rana ta fito ta faɗi, to duk kwanakin Allah babu inin da ya kai waɗannan kwanakin alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hassa alal amali salihi fiya, sannan ya kwadaitar akan aikin alkhairi a ciki. Bal inna Allah ta'ala aqsama biha, kai Allah madaukakin sarki ya ma yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 a cikin Alkur'ani. Wa haza wahdahu, malam ya ce ai wannan shi kadai a ce Allah ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10, yakfiha sharfan wa fadla, ya ishi waɗannan kwanakin daraja da falala. Idil azimu la yuqsim la yaqsimu illa bi azim, domin mai daraja bai rantsuwa sai da abin da yake da daraja. Wa hadha yastad'i min al-abdi, wannan zai sa bawa an yajtahida, ya tashi yayi ƙoƙari, ya zage, ya dage, fiha, a cikin waɗannan kwanaki 10, wa yaksir min al-a'mali saliha, ya yawaita ayyukan alkhairi, wa an yuhsin istiqbalaha wa iktinamaha, kuma ya kyautata Tarban waɗannan kwanakin, ya shirya musu, ya kintsa musu, ya kuma kyautata ganimantan waɗannan kwanaki da ayyukan da yake cikinsu. Wa fi hadhihi risala, malam ya ce a cikin wannan takaitaccen rubutu, bayanun li fadli ashri dhilhijja, bayani ne akan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wa fadlil amali salihi fiha, wa fadlul amali salihi fiha, da kuma falalan ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Nas'alullaha ta'ala an yarzuqana husnal istifadati min hadhihi al-ayyam. Muna roƙon Allah ya mana baiwa, ya azurta mu da kyakkyawan amfanuwa da alkhairan da yake cikin waɗannan kwanaki, wa an yu'inana ala iktinamiha, ya kuma taimake mu akan ribatan alkhairan da suke cikin waɗannan kwanaki, alal wajhi alladhi yurdihi, a fiskar da shi ya yarda da ita. Li hadhihi al-ayyam al-ashr, li hadhihi al-ayyam al-ashri qasa'isun wa fada'il. Mala ya ce ga waɗannan kwanaki 10 akwai waɗansu keɓantattun falala, akwai waɗansu keɓantattun al'amurra da Allah ya keɓanci waɗannan kwanaki 10, wa fada'il, akwai waɗansu falaloli da Allah ya keɓanci waɗannan kwanaki 10. Azkur minha, malam ya ce zan ambata waɗansu daga cikin waɗannan. Abu na ɗaya, anna Allah subhanahu wa ta'ala aqsama biha, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 fi kitabihil karim, a cikin littafinsa mai karamci shine Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ya ce wal fajr, Allah ya ce ina rantsuwa da alfijir, wa layalin ashir, Allah ya ce ina rantsuwa da kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wala shakka, malam ya ce babu kokonto, anna qasmallahi ta'ala biha, rantsuwan da Allah, anna qasamallahi ta'ala biha, rantsuwan da Allah yayi da waɗannan kwanaki, yubayyin sharfaha wa fadlaha, yana bayyanar da darajarsu da kuma falalansu. Wa jumhurul mufassirin, jumhurin malaman tafsiri sun tafi ala annal murada fil aya, abin da ake nufi da wannan aya na walayalin ashar, ashir Dhulhijja, shine kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wa qala Ibn Kathir rahimahullah, al-Imam Ibn Kasir Allah ya ji kanshi ya ce wa huwa sahih, tabbas abin da Allah ke nufi da walayalin ashar su ne kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Yace wannan shine fassara mafi inganci. Na biyu, anna Allah ta'ala sammaha fi kitabihi al-ayyamul ma'lumat. Allah madaukakin sarki ya ambaci waɗannan kwanaki a cikin Alqur'ani da al-ayyamul ma'lumat, wa shara'a fiha dhikran, Allah sai ya shar'anta wa'yansu zikirori, waɗansu ambatoti, alal khusus, a keɓance, wadda ya shafi waɗannan kwanakin. Kala ta'ala, Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Allah ya ce kuma bayi su ambaci Allah a cikin waɗannan al'ayyamul ma'lumat, Suratul Hajj. Wa qad fassara ba'd al-mufassirin, waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun fassara annal ayyamal ma'lumat, cewa waɗannan al'ayyamul ma'lumat hiya al-ashrul ula min Dhulhijja, su ne kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Abu na uku, annal a'mal saliha fiha ahabba ila Allah ta'ala min ghairiha, soyuwan aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki ya fi soyuwa a wajen Allah sama da waɗansu kwanaki da ba waɗannan kwanakin ba. ‘Yan uwa, mun fahimta? Nan duka malam yana kawo ababen da suke nuna falalan waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Na'am. Annal a'mal saliha, lalle ayyuka na ƙwarai, fiha, a cikin waɗannan kwanaki, ahabba ilallahi ta'ala, su ne mafi soyuwa zuwa ga Allah, min gairiha, akan waɗansu kwanaki da ba waɗannan kwanaki 10 ba. An Ibn Umara radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah yarda da shi da mahaifinsa. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin a'zamu indallahi, babu waɗansu kwanaki da suka fi, babu waɗansu inunuwa ini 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 da suka fi girma a wajen Allah, wala ahabba ilaihi al'amalu fihinna, kuma waɗanda suka yafi soyuwa na aikin alkhairi a cikinsu a wajen Allah, min hadhihi al-ayyam al-ashra, kamar waɗannan kwanaki guda 10. Fa aksiru fihinna min at-takbir wa tahlil wa tahmid. Yace saboda haka bayin Allah, ku yawaita kabbar bari a cikinsu, ku yawaita la ilaha illallah, ku yawaita godiya ma Allah a cikin waɗannan kwanaki. Abu na huɗu, anna fiha yawmut tarwiya, a cikin wannan kwanaki a cikinsu Allah ya sanya yawmut tarwiya, ranar da aikin haji ke farawa.
Wa huwa al-yawmu thamin minha, shine rana na takwas daga cikin ranakun wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wallazi tabda'u fihi a'malul hajj, wadda ayyukan hajji suke farawa a cikinta. Na biyar, anna fiha yawmu Arafa, a cikin waɗannan kwanaki 10 ranan Arfa yake. Wa huwa yawmun azimun, rana ne mai daraja da girma. Wa yu'addu min mafakiril Islam, kai yawmu Arfa ana ƙirga shi daga cikin ranakun alfaharin musulunci. Ranaku ne da musulunci kansa ke alfahari da waɗannan kwanuka. To wannan rana ita ma tana cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Walahu fada'il azima, yana da falaloli masu girma, li'annahu yawmu magfirati dhunubi wa tajawuz anha, domin rana ne na gafarta zunubai da kuma afuwa akan zunubai. Wa yawmal itq minan nari, sannan ranar Arfa ranan yantarwa ne daga wuta. Yadda ake yanta mutane daga wuta a Ramadana, haka ake yanta mutane a cikin waɗannan kwanaki. Wa yawmul mubahat, sannan rana ne da Allah ke alfahari wa mala'iku da bayinsa mutane. Ya ce lokacin da zan halicce su kuna ce mini a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah sai ya ce musu to yau gashi sun bar kasuwancinsu, sun bar gonakinsu, sun bar ofis ofis ɗinsu, sun bar ayyukansu, sun kwaɓe suturansu, ga su gaba gare ni sun zo neman yardata. Ba wadda zai bar Arfa face duk abin da ke tsakanin shi da Allah, Allah ya yafe mishi. To saboda su ma suna Arfa, kuma a nan gida sai aka ce kuma ku ɗauki azumi. A wannan ranar Arfa da muke azumin Arfa a nan, su kuma suke Arfa a can Arfa. Rana ce da Allah ke sulhu da bayi baki ɗaya. Rana ce da Allah ke sulhu da bayinsa. Wanda ya ba daidai ba sai a ce mishi ya daina, an yafe wanda ya yi. Wanda kuma yake kyautatawa a ƙara mishi matsayi da daraja, a ce kuma ya doge akan wannan aikin. To idan ba rahamar Allah ba, yaushe bayi da su samu irin wannan gara basa? Rahama ce da jin kai. Fa an ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha, hadisi daga Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, annaha qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu azza wa jalla fiha abdan minan nari, babu wani ini da Allah ya fi yawan yanta bawansa daga wuta min yawmi Arfa, kamar ranar Arfa. Babu wani ini da a wannan inin Allah ke yanta dandason bayi daga wuta a mai da sunansu cikin 'yan aljanna kamar ranar Arfa. Saboda haka Annabi ya ce kowa ya tashi da azumi, kowa ya tashi da azumi. Bara akwai wata babban tim na ƙwallo a nan garin, ranar Arfa suka je match. Ranar Arfa. Allah ya sauwaƙe. Wa innahu la yadnu, Allah yakan matso kusa da bayinsa, matsawa irin wadda ya dace da shi, sun mai yubahi bihimul mala'ika, sai yayi wa mala'iku alfahari da waɗannan bayi nashi. Allahu akbar. Ka san aikin haji ana ba wa mutane hoton tashin alkiyama ne. Ana so ka je ka kalli yadda suran mutuwa da kwanciyan kabari da tashi yake. Abu na farko da ake so, ka kwaɓe kayanka, ka yi wanka, wankan na ibada, irin wannan wankan da za ka yin, irin wannan wankan da a maka in ka mutu. Sai a ce to ka cire kayanka, ka saka likafanin da kanka. Bayan ka kwaɓe kayanka, sai ka ɗauki wannan mayafai, sai ka rufe jikinka, sai ka tafi. Idan aka fita, sai a je Mina a zauna. Mina yana ba da hoton zaman kabari ne mabayi. Idan harkan ciniki ne an hana, saye da sayarwa an hana, neman aure a baka ko ka bayar an hana, wani hira wani taɗi an hana.
Ana so ne ka zauna a inda kake, wancan yana inda yake, wancan yana inda yake, wancan yana inda yake, wancan yana inda yake. Aikin da aka baku, ku yi talbiya kuna ambaton Allah. Idan kuka tashi, sai kuma ku yi dandaso zuwa Arfa. Idan ka je ka ga mutane a Arfa, idan ba kiyama kuma aka tashi da kai ba, ba za ka sake ganin mutane ba. Nan kuma aboki baya sanin ta ina abokinsa yayi. Haka za ku tuttuɗo. Wani lokaci kana tafiya sai kaga cikin waɗanda kake babu ma wadda jinsinsa irin jinsinka ne. Hoto hoto ne na tashin alkiyama. Amma a haka wani yakan tafi wajen ya je ya sata. Eh malam, eh, wani sai je gun ya sata, wata ta je wajen ta yi karuwanci. Eh, duka mutanenmu suna yi. Wani abin da yake kai shi gun sane, wallahi sane. Allah ya samu dace. Alhadis rawahu Muslim. Wannan hadisin al-Imamu Muslim ya rawaito shi. Na shida, anna fihi lailatu jam'in. A cikin waɗannan kwanaki 10 kuma ake samun ranar Muzdalifa. Wa hiya lailatu Muzdalifa allati yabitu fiha alhaj, wadda alhaji yake kwana a wannan gun lailatul ashir min Dhulhijja, dare na 10 na watan Zulhijja, ba'da daf'ihim min Arafa, bayan dawansu daga Arfa. Abu na bakwai, anna fiha faridatul hajj. Sannan wajabcin aikin haji shi ma an wajabta shi ne a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Wa huwa rukunul khamis min arkanil Islam, wadda rukuni ne na biyar daga cikin rukunan musulunci. Na takwas, anna fihi anna Allah ja'ala miqatan litaqarrub ilayhi subhanahu. Sannan Allah, anna Allah ja'alaha, Allah ya sanya waɗannan kwanaki miqatan su zama wani lokaci litaqarrub ilaihi, domin kusantansa shi Allah subhanahu wata'ala, bi dhafhil qarabin, domin yanka ababen kusanci zuwa ga Allah, ka sauƙil hadil khas bil hajj, kamar yanka hadaya wadda ta shafi alhaji, wa kal adahi, kamar yanka laiha allati yashtariku fiha alhaj ma ghairihi min almuslimin, wadda da wadda ya haji yana yanka hadayansa, shi kuma wadda bai haji ba shi ma yana yanka layyansa, duka su yi musharaka akan wannan ibada din. Abu na tara, annaha afdalu min ayyamil ashr al-akhira min Ramadan. Sannan waɗannan kwanaki su ne mafiya falala wajen daraja akan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Lima auradahu Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, saboda abinda Ibn Taymiyya ya kawo na bayanai, Allah ya ji kanshi. Faqad su'ila an Dhilhijja, an Dhilhijja, an tambaye shi game da Dhilhijja, wal ashril awakir min Ramadan, da kuma kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, ayyuhuma afdalu? Aka ce shehun musulunci, waɗanne ne suka fi falala a wajen Allah? Fa ajaba, ya ce ayyamu ashri Dhilhijja afdalu min ayyamil ashri min Ramadan. Kwanaki 10 na farkon Zulhijja su suka fi falala a wajen Allah akan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Wa layalil ashril awakir min Ramadan, sannan daruruwa 10 na ƙarshen watan Ramadan, afdal min layali ashri Dhulhijja, su kuma sun fi daruruwa na farkon goman watan Zulhijja, kamar yadda muka yi bayani a baya. Wato ku dubi yadda waɗannan ini ini suke da falala, amma ba dukkan mutane suke ribatan alkhairin da yake cikinsu ba. Allah ya sa mu dace. Bi ayyi shay'in nastaqbilu ashara Dhulhijja? Malam yace da mene za mu fiskanci waɗannan kwanaki 10 na watan Zulhijja? Wannan fasalin farko da malam yayi, ya yi shi ne akan falalan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, cewa ka ji irin alkhairin da Allah subhanahu wata'ala ya tara a cikin waɗannan kwanaki. Fasali na biyu, bi ayyi shay'in nastaqbilu ashara Dhulhijja? To wai da me, wani shiri ya kamata mu yi domin fiskantan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja? Malam ya ce hariyun bil muslim, abu ne da ya dace ga kowane musulmi, an yastaqbila mawasim ta'at amma, ya shirya ya kintsa domin fiskantan dukkan lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka domin ibadodi baki ɗayansu. Wa minha, daga cikinsu, ashiru Zulhijja, waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, bi umurin. Malam ya ce mutum ya fuskance su da waɗansu al'amurra kamar haka. At-taubatu sadiqa, tuba na gaskiya. Duk lokacin da aka samu irin waɗannan lokuta da Allah yake ware wa bayi, to.
To abin da ake so, yan uwa, ka ribaci lokuta. Idan waɗannan kwanaki suka zo suka shuɗe mana kuma, sai mai nisan kwana. To ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka ribaci alkhairan da yake cikinsu. Dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ma bayi, ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan daman. Saboda haka abu na farko, malam ya ce, da ya kamata mu shirya mishi shine at-taubatu sadiqa, shine tuba ta gaskiya. Abin da kake yi babu kyawu, ka daina. Abin da kake yi babu kyawu, ka daina. Fa'alal muslim, malam ya ce wajibi ne akan musulmi an yastaqbila mawasim ta'at, ya fiskanci waɗannan lokuta na ibadodi amma baki ɗayansu, bitaubati, ta hanyar tuba da tuba, wal azmil akid, da kuma himma na gaske, alar ruju'i ilallah, wajen komawa zuwa ga Allah. Kar waɗannan kwanaki su cin maka kana kan wata ɗabi'a ko hali na fajirci. Malam ya ce mutum ya tuba, ya himmantu wajen komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaubatu, ita tuba, falahun lil abdi fi duniya wal akira, rabautuwa ne ga bawa duniya da lahira. Wannan ƙofa da aka bar mana na tuba, wallahi babu wata ƙofa mafi alkhairi da Allah ya bar ma bayi kamar ƙofar tuba. Malam ya ce fattaubatu, ita tuba, falahun lil abdi fi dunya wal akira, rabautuwa ce ga bawa a duniya da lahira. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku, ya ku mu'minai, Allah ya ce za ku rabauta. Ku tuba, Allah ya ce za ku rabauta. Ku tuba, Allah ya ce za ku ji daɗi. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, wanda ya tuba daga laifi kamar bai yi laifi ba ne. Idan mutum ya yi shaye-shayen wiwi, sai ya zo ya tuba mai Allah, ya duba wannan abin sabon Allah ne, kuma bai kamata ya saɓi Allah da irin waɗannan hanyoyi ba. Bai kamata a ce tukwicin da zai bayar akan ni'imomin da Allah ya mishi shine sabon Allah ba. Sai ya tuba, sai ya janye, ya koma zuwa ga Allah, ya himmatu ba zai koma ma wannan laifin ba. To wancan abin da ya yi a baya ya wuce, in ji Allah. Rawahu Ibn Majah wa Tabarani. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito da Tabarani. Wa haqiqatu tauba, malam ya ce haƙiƙan tuba, iqla'un an jami'i dhunubi, shine tubuwa daga dukkan laifuffuka, wal ma'asi, da sabon Allah, wa tarkuha, da barin su kwata-kwata, wan nadam ala fi'ili ma maza, da kuma nadama akan aikata abin da ya wuce a baya, wal azimatu ala adamil audati ilaiha, da kuma himma kan mutum ba zai sake komawa zuwa ga waɗannan laifuffuka ba. Wa in kana indahu mazalimun linnas, idan kuma akwai waɗansu kayan zalunci na mutane a hannunsa, raddaha, ya mayar musu kayansu, wa tahallalahum minha, ya je ya warware tsakanin shi da waɗannan mutane, sawa'un kanat irdan aw malan, mutuncinsu ne ko dukiyarsu ne. Annabi ya ce ku yi ƙoƙari ku mayar kafin ku kwanta dama. Ku yi ƙoƙari ku mayar kafin ku kwanta dama. Au gairi zalika, ko makamantan irin waɗannan, fabadir ila taubati ayyuhal muslim. Malam ya ce kai gaugawan tuba ma Allah, ya kai dan uwa musulmi. Abu na biyu, al-azmul jad ala iktinami hadhihi al-ayyam al-fadila, himmantuwa sosai wajen ganimantan ribatan waɗannan kwanaki masu falala. Fayanbagi alal muslim, malam ya ce ya dace ga kowane musulmi an ya Harisa hirsan shadidan, ya yi kwaɗayi, kwaɗayi mai tsanani, ala imarati hadhihi ayyam, wajen rayar da waɗannan kwanaki da ramu fuskanta, bil a'mal, ta hanyar ayyukan alkhairi, wal aqwali saliha, da maganganu na ƙwarai. Wa man azama ala shay'in a'anahu Allah. Malam ce duk wanda ya himmantu akan aikin alkhairi, Allah zai taimake shi. Wa man azama ala shay'in, duk wanda ya himmantu ya nufi shiriya, a'anahu Allah. Malam ya ce wallahi Allah zai taimake shi. Wa hayya alahu al-asbab allati tu'inuhu ala ikmal al-amal, sannan Allah zai kintsa mishi, ya shirya mishi sabubba da za su taimaka mishi akan cika wannan aiki da ya nufa na alkhairi. Wa man saddaqa Allah saddaqahu Allah. Duk wanda ya gaskata Allah, Allah zai gaskata shi. Duk.
Duk wanda ya cika ma Allah alkawari, Allah zai cika mishi nashi. Qala ta'ala, Allah ya ce, wallazina jahadu fina, waɗanda suke ƙoƙari a tafarkinmu, suke yunkurin su aikata ayyukan alkhairi, lanahdiyannahum subulana. Allah ce wallahi za mu nusar da su ta inda hanyoyin mu suke. In kaga ba a nusar da kai hanya ba, Allah ce baka nemi ta inda hanyar yake ba ne. Fa yajibul hibs alal waqti, malam ya ce wajibi ne mutum ya kiyaye lokacinsa. Fa inna ahamma ra'as malil mu'min, mafi muhimmancin jarin mu'mini da Allah ya bashi, gonarsa, ofis ɗinsa, shagonsa, lafiyarsa, mafi girman jari da Allah ya ba wa mu'mini fi hadhihi duniya, a nan duniya, huwa waqtuhu, shine lokacin da Allah ya bashi. Ofis ma a cikin wannan jarin yake gudana, shagon kama a cikin wannan jarin yake gudana. Duk abin da za ka yi a rayuwa a cikin wannan jari da Allah ya baka yake gudana. Mafi girman jari da Allah ya ba wa mu'mini shine lokacinsa, allazi yazra'u fihi lid-daril akhirah, wadda a cikin wannan jarin zai yi shuka don gidan kiyamarsa. Waɗannan shekaru 30 da aka baka, shekaru 40 da aka baka, shekaru 50 da aka baka, shekaru 60 ko 70 ko 100 da aka baka, a cikinsu aka ce kai shuka da za ka girba ranar gobe. Duk abin da za ka je a lahira, mai kyau ko mai muni, in da a biya ka sai an gaya maka a duniya ka yi shi. Babu sabon aiki da za ka samu a lahira, mai kyau ko mai muni. Duk abin da aka maka lissafi, alkhairi ne ko sharri ne, za a gaya maka a duniya ka shuko shi, yanzu kuma ka zo ka girbe shi a kiyamarka. Saboda haka lokacinka shine dama da Allah ya baka mafi girma a duk cikin dama da Allah ya baka. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, iktanim kamsan qabla kamsin. Annabi ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu ababa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu abubuwa biyar su cin maka, in ji manzan Allah. Hayataka qabla mautika, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ta cin maka. Duk daren daɗewa akwai ran da za ta cin maka. Wasihataka qabla sakamika, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Wa faragaka qabla shugulik, ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka. Kar a ce kana da wani awa ɗaya na banza wadda za a zauna a wani majalisi a kashe shi a banza. Idan ka samu wannan awa ɗayan, malai ce ka ribace shi, akwai lokacin da ba za ka samu wannan lokacin ba. Jama'a kun fahimta? Yanzu kana da lokacin tafiya bodi a secondary school ne? Ya wuce. Yanzu in ka tafi kai sati ɗaya sai a bi ka. To ka je ka zauna tun lokacin abin da za su addabe kan ba su zo maka ba. Annabi ya ce ka ribaci raran lokaci da kake da shi kafin shagulgulla su zo su addabe ka. Wa shababaka qabla haramik. Annabi ya ce ka ribaci ƙuruciyarka kafin girma ya cin maka, kafin tsufa ya cin maka. Allahu akbar. Wa ginaka qabla faqrik, ka ribaci wadatarka kafin rashi ya zo maka. Duk lokacin da kake da wadata, duk wani aikin alkhairi da ya taso, ka yi ƙoƙari ka yi. Ta iya yiwuwa wannan abin da ka samu dama a kansa shine damanka na ƙarshe a rayuwa. Ka yi ƙoƙari duk lokacin da ka samu wadata, ka yi alkhairin da zai tare maka gaba. Kar ka ce sai wani lokaci, domin ta iya yiwuwa lokacin ya zo baka da halin yi. Rawahul Hakim wa sahahahu al-Albani. Wa in kunta akil muslim, mala ya ce dan uwa musulmi, idan ka kasance tuhafiz ala malika, kana kiyaye kuɗinka, wa taktasid fi sarfihi, sannan kana taka tsantsan wajen sarrafa kuɗinka, baka so su tafi a banza. Idan yara suka kawo bil na makaranta, sai ka bincika ka tabbatar Kafin ka bayar. Wannan ba duk kana taka tsantsan da dukiyarka ba. Fa innal waqta kal mali, mali ya ce to lokacinka kamar kuɗi yake. Kilahuma yajibul hirsu alaihi, duka biyu wajibi ne ka ba da kiyayewa da kula a kansu. Yadda kake ba dukiyarka ka kula, ka dinga ba ma lokacinka kula. Yadda da gangan ba za ka sake 50,000 ɗinka ba, kar ka yadda da gangan ka sake minti 50 ɗinka. Wallahi minti 50 ɗin nan sun fi 50,000 amfani a gunka. Wallahi minti 50 sun fi 50,000 amfani a gunka. Walaktisad kilahuma yajibul hirsu alaihi wal iktisadu fi infaqihi wa tadbiri amrihi, da kuma takaituwa da kuma kula wajen kashe lokacin da kuma kula da yadda za a sarrafa waɗannan al'amura baki ɗaya. Wa in kana mal yumkinu jam'uhu, malai ce duk da cewa shi kuɗi yakan yiwu a tara su, ka je ka yi asusu, ka zo ka sa 500, gobe ka sa 100, jibi ka sa 50, wata ran har su kai naira 10,000. Malam ya ce kuɗi akan iya tara su, wadda kuma kuɗi ana iya ajiye su. Ka ajiye 50,000 sai bayan wata guda ka zo ka taɓa su. Watan miyatuhu, kuma kuɗi ana iya haɓakar da su, 10,000 a iya mai da su 20,000. Fa innal waqta aksu zalika, amma lokaci shi kishiyan haka ne, shi ba a taɓa tara lokaci ba, kullum raguwa yake. Shi lokaci ba a taɓa ajiye shi ba, raguwa yake. Ko bacci kake raguwa yake, ka taba shi baka taba shi ba raguwa yake. Kana bacci yana raguwa, kana tuka mota yana raguwa, kana shan ruwa yana raguwa, kana cin abinci yana raguwa. Kuɗi sai ka kashe su ragu. Jama'a kuna fahimta? Shi kuɗi ana iya zuwa a ajiye shi, a bashi lokacin da za a taɓa. To idan shekaru 50 Allah ya baka su, babu dama ka ajiye ka ce sai lokaci ka za in fara taɓa su. Ko bacci kake kana taɓa su ne, ko bacci kake kana taɓa su ne. Malam ya ce kuɗi ana iya ajiye su, lokaci baya ajiyewa. Jama'a haka ne ko ba haka bane? Kuɗi ana iya haɓakar da shi daga 10,000 ya zama 20,000, daga 100,000 ya zama 120,000. Shekaru ba sa iya ƙarawa akan shekara 50 su zama 51, sai dai su zama 49, sai dai su zama 48. Shekara 10 ba zai taɓa ƙara shekara 10 da kwana ɗaya ba. Malai ce fa innal waqta aksu zalik, shi lokaci kishiyan haka ne. Faris ala waqtika, malam ya ce ka yi kwaɗayi ka kiyaye lokacinka, wa amal li akiratika, ka yi ƙoƙari ka yi aiki don lahiranka, kama amaraka rabbuka, kamar yadda ubangijinka ya umarce ka. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljanu da mutane ba sai don su bauta mini. To ka yi ƙoƙari ka amfani wannan rayuwar ta hanyar bautawa mahaliccinka. Az-Zariyat. Wa qala al-imam an-Nawawi, al-imam an-Nawawi yace wa hadha sarihun, ai wannan aya ta yi bayani ne a fili bi annahum khuliqu lil ibada, cewa bayi an halicce su ne don ibada. Fa haqqa alaihimul i'tina'u bima khuliqu lahu, to wajibi ne akan su kula da abin da aka halicce su don shi. Wal i'radu an huzuzi dunya bi zahada, da kuma kau da kai daga more rayuwar duniya daban-daban ta hanyar taka tsantsan da duniya. Wanda ya ce a duniya daɗi yake so ya ji, to galibi wahala yake sha a duniya ma. A duniya ma wahala yake sha. Malam ya ce wal i'rab, mutane bayi su mai da hankali su kau da kai an huzuzi duniya, daga rabauce-rabaucen rayuwar duniya, bizahada, ta hanyar taka tsantsan, abi a hankali yan uwa, abi a hankali. Fa innaha daru nafadin, ita duniya gidan ƙarau ne, gidan ƙarewa ce. La mahalla iklat, ba wajen dawama bane. Wa markabu ubur, abin hawa ne wadda ake ƙetara da shi. Markabu ubur shine kamar kwale-kwale. Zaka je wani ƙauye ko wani gari, Ka shiga kwale-kwale a haye da kai, to shi kwale-kwalen ya zama markabu ubur, abinda za ka hawa a ƙetara. Yanzu ai manufar mutane su je su yi aikin haji, to jirgin saman markabu ubur. Ko bacci kake, idan an isa ka tashi, in ma baka tashi ba da a tashe ka. Allahu akbar. Malai ce haka duniya take. Idan aka zo inda za ka sauka, ba a tunanin canyanka bai bushe bushe ba, ba a tunanin 'ya'yanka ba su dawo ba, ba a tunanin a kasuwa kake baka koma gida ba, ba a tunanin a ofis kake baka isa gida ba, ba a tunanin a bakin hanya kake, ba a tunanin baka isa wajen 'yan uwanka ba. Idan bacci kake, ba a jira sai ka tashi. Malai ce duniya haka take. La manzila hubur, ba wai waje ne na walawa da ɗanawa ba. A duniya babu wajen ɗanawa. Jama'a muna ji? Duniya tafiya ce ta same mu zuwa ga Allah mahaliccinmu. Duniyar kamar wata kwale-kwale ce da aka kwashe mu, kuma za ta kai mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kullum ba ta lodin da ya kasa ƙasa da mutum 50,000 ta kai su ta dawo. Duk rana, duk rana takan kai akalla mutum 50,000. Duk daren daɗewa akwai ran da za a yi lodi da kai. Markab ubur abin hawa ne da ake lodin mutane daga nan ake kai su wani waje. Kullum duniya takan yi lodin akalla mutum 50,000 ta kai su ta ajiye, gobe ta zo ta sake lodi, jibi ta sake lodi. Wa'yansu ta kai su yanzu kafin ta dawo, waɗansu suna kwance an lulluɓe su suna jiran ta zo ita su ma ta kai su. Wallahi in ba a tafi da kai gobe ba, jibi za a yi lodin da kai. In ba a yi da kai jibi ba, za a yi lodin da kai. Aje aje akwai ran da fasinjojin da za a ɗiba har da kai. Wani an gama mishi biza bai sani ba, yana filin ƙwallo aka je aka ɗauke shi aka tafi da shi. Duk in tafiyan aka zo da kai ba za a ce ma ka tsaya ba, za a ce ka tafi duk inda za ka je. Idan an zo lodin za a bi a ɗauke ka agun, za a bi a ɗauke ka agun. Ran da za a ɗauke ka, idan za ka je lectures ne ba za a ce kar ka je ba, za a ce ka je. In an zo tafiyan za a bi ta ajin a ɗauke ka a tafi da kai. Idan ofis ne za a bi ofis ɗin a ɗauke ka a tafi da kai. Idan kasuwa ne ka je ka ci kasuwanka, za a bi kasuwan a ɗauke ka a tafi da kai. Jama'a, wannan ita ce gaskiyar rayuwa. Ta kai dukkan sahabban annabi ta kwashe su, dukkan sahabban annabi ta kwashe su, ta je ta sauke su. Dukkan tabi'ai almajiran sahabban annabi duk ta kwashe su, ta je ta ajiye su. Tabi'u tabi'un ta kwashe su, ta je wannan lodin ta ajiye shi. Allah ya samu dace. To wani ana gaya mishi azifatul azifa ata amrullahi iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Wani yanzu haka yana kwance a ɗakin karuwa. Wallahi Allah ya samu dace. Wa mashra'un fisam, mashiga ce wacce take datsewa. La mau'ina dawam, ba wajen zama ne na dawwama ba. Akil muslim, malai ce dan uwana musulmi, man ra'a halan nas al yau, duk wanda ya ga halin da mutane suke rayuwa a ciki a yau, ma'al waqti, yadda suke mu'amalantan lokacinsu, ya kunu jawabu ta'ajjubihi, amsar da zai samu in ya kalli rayuwar mutane, amsa irin ta mamaki da zai sha game da rayuwar mutane, annana kulikna lina'akula wa nashraba, kawai zaka kamar an halicce mu ne don mu ci mu sha, wa natamatta'a, mu ji daɗin rayuwa, wa nal'aba, mu yi wasa, wa nalhu, mu yi shagala, wa nabni duwar, mu gina gidaje, wal kusur da benaye. Kai zaka ɗauka don wannan Allah ya halicce mu. Malace idan ka kalli rayuwar mu yau, wallahi sai ka ɗauka kamar Allah ya ce ban halicce ku ba sai don ku yi rayuwa. Makwabcinka ne za ka yi wata baka gan shi akan idonka ba. Idan ya tafi kasuwa ba zai dawo ba sai 9 da safe, kafin ka fito ya fita.
A kwanan shekara bai da lokacin da zai je ya sa littafi kamar Ahalari a koya mishi addini. Bai da lokacin da zai je ya zauna inda za a yi wa'azi zuciyarsa ta raurawa ya koma zuwa ga Allah. A waccan hanyar a can za a je a ɗauke shi. A waccan hanyar a can za a je a ɗauke shi. Malam ya ce wa hadha huwa waqi'ul kasir, wannan shine waqi'in da yawa daga cikin mutane. Wa hina idhin yashtarikuna fi hadhihi al-adaf ad-dunyawiyya ma al-baha'im wal kuffar. A wannan yanayi da mutane suka samu kansu, matuƙar suka yadda da haka, to da su yi musharaka akan waɗannan manufofinsu na duniya ma al-baha'im wal kuffar, da dabbobi da kafirai, alladhina himamuhum fil hayati al-akl wa shurbi, wadda su dama iya manufarsu da dabbobi da kafirai shine ci da sha, wa tamattu bi maladhi duniya, da kuma jin daɗi da jin daɗin duniya, ɗana rayuwar duniya, halalan kanat am haraman, halal ne ko haram. Allahu akbar. Allah gwanin misali. Yace wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Kasan duk inda ka samu arni sai ka samu yana cin haramun, ko ka samu maciyin kare ne, ko maciyin alade ne. Duk inda ka samu arni yana da ɗabi'ar bayi da tsarki a cikin jikinsa. To Allah sai ce kamar dabbobi ne. Saniya ita ina ruwanta da masaransu da ba masaransu ba, ko ba haka ba ne? Tinkiya ina ruwanta da dawansu da ba dawansu ba. Allah ce to arne haka yake rayuwa, dan duniya haka yake rayuwa. Yadda ka san dabbobi, daga lokacin da mutum manufarsa ta zam duniyarsa, wallahi yana rayuwa ne irin rayuwar tumaki. Yanzu ai shanu akan tafi kiwon su, ina ruwansu da nan gonan mai su ne ko ba gonan su ba ne, ci kawai da su yi. To haka wadda rayuwar duniya ta kama mishi zuciya, ba ruwansa da gonansu da ba gonansu ba, sai an tare shi. Ba ruwansa da nashi da ba nashi ba, ba ruwansa da gidan makwabta ne nan kar ya ci musu dawa. A'a, Allah ce kamar dabbobi haka suke rayuwa. Yau haka mutanen mu suke rayuwa. Ya damu wannan abin haramun ne ko ba haramun ba ne, ba damuwarsa ba ne. Allah ya samu dace. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah suna jin daɗi suna morewa, wa ya'kuluna suna ci suna sha, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobin gida suke ci, wannaru maswallahum, Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Muhammad, wa umrul insan, shekarun ɗan adam, rayuwar ɗan adam, huwa mausimu zar'i fi hadhihi dunya, shine lokacin da aka keɓance mishi na shukarsa a nan rayuwar duniya, wal hasari fil akira, amma girbi sai an je lahira. Umrul insan, rayuwar ɗan adam da aka baka, malam ya ce shine lokacin da aka baka dama na shukan kanka, abin da ka shuka in ka je lahira sai ka girba. Fala yuhsin bil muslim, malam ya ce bai dace ba ga kowane musulmi an yudhi'a awqatahu, ya tozartar da lokutansa, wa yunfiqu ra'sa malihi, ya kashe uwar jarinsa, uwar kuɗinsa, jarinsa, fi ma la fa'ida tafihi, akan abin da bai da amfani. Kana da jarin 50,000, kawai sai ka ɗauka ka je ka dinga tona rami kana bisnewa, ko ka dinga rabawa ma waɗanda ba su dace ba, ko ka rabar da shi baki ɗaya ka koma gida ka zauna, ko ka je ka sayi sigari da shi. To daidai ne da yadda mutane suke rabar da lokacinsu. Allahumma waffiqna ila iktinamil awqat. Malam ya ce ya Allah ka mana muwafaka wajen ganimantar lokutanmu, wal musara'a ila alkhairat, da kuma gaugawa zuwa ga aikin alkhairi. Wa iyyaka iyyaka wat taswif. Malam ya ce ina jan kunnenka, ina jan kunnenka. Malam ya ce da zan gyara, zan gyara. Iyaka iyaka. Malam ya ce gargadinka, ina ja maka kunne kar a cin maka. Malam ya ce wat taswif shine saufa saufa, za mu gyara, za mu gyara, za mu yi ƙoƙarin mu fara zuwa ɗaukan karatu. Malam ya ce a ka je ka fara ɗaukan karatu. Kar ka ce, malam ya ce ka kiyayi zan gyara, zan gyara, ka kiyayi zan gyara, zan gyara. Idan ta taso Ba za a maka flashing a wayanka ba. Iyaka wa tasrif. Allah ya ce ka kiyayi zan gyara, zan gyara. Ka tashi ka gyara. Ka tashi ka gyara. Ka kiyayi zan gyara. Ka kiyayi zan gyara. Fal mautu amamak. Malai ce mutuwa tana gaba gare ka. Wal mardu yatrukuka. Rashin lafiya ko shi zai iya zuwa ma kwatsam. Rashin lafiya zai iya zuwa ma kwatsam. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Waɗansu watanni da suka wuce baya mun yi karatu a nan mun tashi. Ina isa gida sai aka gaya mun daidai kan wajen traffic ɗin nan mota ta buge waɗansu 'yan uwa a nan wajen. Sati da ya wuce ko sati 2 mun gama karatu, Adnan shi ma yana tafiya game da accident ɗinsa a hanya. To jama'a, ba irin rayuwan ba. Yanzu lokacin da muka tashi, ina daga cikin mota ina zaune ina kallon lokacin da ya ɗauki iyalinsa a bayan mashin. Kawai sai aka buga mun waya cewa gashi da shi da iyalin da jaririyarsu duka sun faɗi. Lokacin da muka tashi a karatun, ya san haka zai faru? Idan na ajali ne, za a gaya mishi ne? Ba da a gaya mishi ba. In na ajali ne, ba da a gaya mishi ba. Wal ashgal yutabi'uka, shagulgulla, damuwoyi suna ta binka a baya. Wa hawadisu zaman satufaji'uka, fitintunun zamani da su iya zuwa ma kwatsam. Jama'a, kuna ji? Malai ce ka kiyayi sannu sannu, tun da kafanka ka tashi ka kama aiki, tun da lafiyarka ka tashi ka kama aiki. Malam ya ce musifu irin na zamani da su iya afko maka a kowane lokaci. Fabadir ila iktinami hadhihi al-ayyam al-ashr min dhil-hijja. Malam ya ce to ka tashi domin ganimanta ribatan waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wa ahsin istiqbaliha qabla an tafutuka, ka yi ƙoƙari ka ribaci fiskantar su, ka kyautata. Wa ahsin istiqbalaha, ka kyautata fiskantar su, ma'ana ka shirya, ka kintsa matuba da zaka yi, ayyukan alkhairi da zaka yi, azumi da zaka yi, sadakoki da zaka yi, qabla an tafutaka, kafin ta subce maka. Fatandam, ka yi nadama, wala ta sa'ata mundimin, a lokacin da babu daman kuma gyaran nadama. Albu'udu an dhunubi wal ma'asi, ɗaya daga cikin abin da malam ya ce ka shirya ka kintsa domin fuskantar waɗannan kwanaki 10, abu na farko, albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantan zunubai da saba ma Allah. Ɗaya daga cikin ka shirya sabon sulhu tsakaninka da Allah, ka shirya makan alkhairi wajen fuskantar abin da zaka fuskanta. Daga cikin malam ya ce albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantar zunubai da kuma sabon Allah. Fa kama anna ta'at asbabun lil qurbi min Allah, kamar yadda da'a ma Allah sabubba ne na kusanci zuwa ga Allah, fal ma'asi asbabun lil bu'di anillahi, sabon Allah kuma sabubba ne na nisantan Allah subhanahu wa ta'ala. Ta hanyar sabon Allah mutum yakan nisanci rahamar Allah. Ko za mu kwana a nan ne? Mu yi shi sai mun karasa? To afwan. To shawara zan bayar. Dalilin da ya sa dama muka dakatar da karatun tafsiri muka ce mu yi ƙoƙari mu yi shi yau ɗin, saboda sati mai zuwa wata muna cikin waɗannan kwanakin. Kuma akwai bukatuwa zuwa ga lallai mutane su yi ƙoƙari su amfana da abin da yake ciki. Kuma ranar Juma'a ma shi muke so mu karanta a wancan masallaci na S19, saboda mutanen da suke wancan yankin su ma. Saboda haka shawaran da zan bayar, gobe mu zo mu karasa. Saboda haka sai mu yi shi a cikin nishaɗi ko? Saboda haka sai mu kwana a daidai nan. Albu'udu an dhunubi wal ma'asi, nisantar zunubai da saba ma Allah, akan shawarwarin da malam ya bayar. Allah ya taimake mu. Insha Allah gobe za mu zo mu karasa karatun da ikon Allah. Allah ya albarkace mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allahu za mu ɗora akan wannan darasi da muke a cikin wannan risala da take magana akan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, wadda ɗan uwa Malam Usman Aliyu ya wallafa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Jiya mun yi bayani akan ababen da ya kamata mutum ya kintsa ya shirya domin tarban waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Abu na farko, malam ya ce at-taubatu sadiqa, tuba ta gaskiya. Mutum ya koma zuwa ga Allah, ya tuba daga zunubansa domin ya samu gafara da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwa ba ta da tabbas, rayuwa ba ta da tabbas. Dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma ɗan adam mafi girma shine ƙarin rayuwa da kuma buɗe mishi ƙofar tuba. Allah ya ba mu ikon tuba, tuba nagartacciya wacce za ta amfane mu. Abu na biyu, malam ya ce himmantuwa da jajircewa domin ribatan waɗannan kwanaki masu falala. Babu jinkiri ga rayuwar mai hankali. Duk mutumin da ya mallaki hankalinsa to bai taɓa yadda da jinkiri akan ayyukan alkhairi, sannan kuma bai taɓa yin jinkiri akan tuba daga miyagun ayyuka. Fasalin da za mu tashi yau, malam ya ce albu'udu an zunubi wal ma'asi. Ɗaya daga cikin abin da yake wajibi a kanmu shine nisantan zunubai da kuma dukkan dangin sabon Allah baki ɗaya. Mutum ya sa wa kansa, ya ji wa kansa lokaci yayi da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce fa kama anna ta'ati, kamar yadda da'a, a yi da'a ma Allah, biyayya ma Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asbabun lil qurbi min Allah ta'ala, sabubba ne na kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Fal ma'asi asbabun lil bu'di anillah, to zunubai, sabon Allah, su kuma sabubba ne na nisantan Allah. Wattard min rahmatihi, da kuma koruwa daga rahamar Allah. Wa qad yuhramul insanu rahama, akan haramta ma dan adam rahama da jin kai da alkhairin Allah, bi sababi dhanbin yartakibuhu, saboda wani laifi da ya afka. Yadda da'a ma Allah Ke kusantar da bawa zuwa ga Allah, ya samu matsayi na daraja a wajen mahaliccinsa, to haka kuma sabon Allah ke nisanta mutum da mahaliccinsa. Akan haramta wa mutum rahama, akan haramta wa mutum rabautuwa da rabo na alkhairi saboda laifuffukan da yake aikatawa. Fa in kunta tatma fi magfirati dhunub, malam ya ce idan dai har kana kwaɗayi akan gafaran zunubai, kana kwaɗayin Allah ya gafarta maka, ya maka afuwa akan abin da kai waɗanda ba daidai ba, wal itqi minan nari, kuma kana kwaɗayin ‘yantuwa daga wuta, a ‘yanta ka daga azabar Allah, fa hadharil wuqu'u fil ma'asi fi hadhihi al ayyam wa ghairiha. Malam ya ce to ka kiyayi, ka ji tsoron afka wa sabon Allah a cikin waɗannan kwanaki da ma sauran kwanuka baki ɗaya. Idan dai kana so ka samu kanka daga cikin rabautattu a gaba ga Allah ranar alkiyama, kuma kana so ka ‘yantu daga azabar Allah, malam ya ce to ka kiyayi afkawa cikin saɓon Allah, ka yi dumu-dumu a cikin saɓa ma Allah a cikin waɗannan kwanaki da kuma sauran kwanaki baki ɗaya. Wa man Arafa ƙimata ma yatlu, duk wanda ya san ƙimar abin da yake nema, hana alaihi kullu ma yabzul, to yakan mishi sauƙi, bayi ganin nauyin abin da zai bayar. Idan kaga an tare ka an ce sai ka ba da cin hanci ka bayar, to watakil kana ganin abin da za ka samun yafi abin da za ka bayar. Malam ya ce duk wadda ya san kimar abin da zai nema, to bayi ganin wahalar abin da zai bayar. Yanzu ko kuɗin makarantar 'ya'yanka da kake biya, watakil kimar abin da za a koya ma 'ya'yanka ne ka sani yasa kake biyan waɗannan kuɗaɗen. Allah ya samu dace. Fajaddid fi hadhihi al-ayyam at-taubata, malam ya ce ka jaddada tuba a cikin waɗannan kwanaki. Wa aqidil azma ala takallus min az-zunub, sannan ka ƙudurci, ka himmatu akan kubutuwa daga dukkan dangin sabon Allah. Ka yi ƙoƙari ka shirya ma kanka tuba zuwa ga Allah. Ka tuba, wataƙil ka sake komawa ruwa, ka tuba, wataƙil ka sake komawa ruwa. Malam ya ce fajaddid fi hadhihi al-ayyam at-tauba, ka jaddada tuba tsakaninka da Allah. Wa aqidil azma ala takhallus min az-zunub, sannan ka kudurce himmantuwa domin kuɓuta daga saba ma Allah. Tahhir qalbaka min kulli khuluqin madmum, malam ya ce ka tsarkake zuciyarka daga duk wata mummunar ɗabi'a. Samih kulla man aqta'aka fi haqqika, malam ya ce kai afuwa, kai rangwame ma wadda ya maka ba daidai ba a cikin hakkokinka. Wani ne ana zaman yau da gobe sai ya yi maka wani abu da ba daidai ba, malam ya ce shi ma ka yi mishi afuwa, a yi sulhu a cikin waɗannan kwanaki. Wa'afu amman zalamaka, ka yi afuwa ma wadda ya zalunce ka, liya afuwa Allahu anka, don kai ma Allah ya maka afuwa. Fa innal jaza'a min jinsil amali, domin sakamako ana yin sa ne gwargwadon abin da mutum ya aikata. Wal ya'fu wal yasfahu, sai ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Idan kai gafara sai a maka gafara, idan kai afuwa sai a maka afuwa, idan ka suturta wani sai a suturta ka. Aljaza'u min jinsil amal. Ibadullah, malam ya ce bayin Allah, ala nastahayi min rabbina ta'ala, yanzu ba za mu ji kunyar Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa nataharraz min az-zunubi wal ma'asi, mu kame mu yi baya baya da zunubai da sabon Allah, allati yakrahuha Allahu, wadda Allah yake kin su. Wai yanzu yadda Allah ya mana baiwa, yadda Allah ya mana gata, yadda Allah ya rufa mana asiri, malam ya ce ala nastahayi min rabbina, ba za mu ji kunyar Ubangijinmu ba? Wa nataharraz min az-zunubi wal ma'asi, mu yi baya baya mu kaurace wa zunubai da sabon Allah, allati yakrahuha Allah, wadda Allah yake kin su, wala yuriduha min ibadihi, bayi son ya ga bayinsa a cikin waɗannan ayyuka. Malam ce ba za mu ji kunyar mahaliccinmu ba? Irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa na gata da rufin asiri, kuma bayi su fito bolo-bolo suna sabon Allah. Walima la na'zim min hadha al-mawsim, malam ya ce don me ba za mu himmantu ba a wannan lokaci da aka keɓance mana domin gudanar da waɗansu ibadodi na musamman, Ala an nutahhira anfusana, akan mu tsarkake kayukanmu, min hadhihi al-awsaq, daga waɗannan dotti da ƙazanta da muke cakuduwa da su na sabon Allah. Malai ce don me bara mu tsarkake zuciyarmu ba? Allahumma la tuharrimna fadl hadhihi al-ayyam wa barakataha. Malai ya ce Allah kar ka haramta mana falalan waɗannan kwanaki da kuma albarkan da ke cikin waɗannan kwanaki. Allahumma ij'alna, Allahumma ja'alna fihi min utaqaika minan nari. Allah kuma ka sanya mu daga cikin waɗanda zaka yanta a daga wuta a cikin waɗannan kwanaki, wa walidina wal muslimina ajma'in, da iyayenmu da dukkan musulmai baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Wa alam, malam ya ce ka sani, anna lidhunubi atharun kabirun fil hirman. A game da sabon Allah, malam ya ce akwai haramci ta asiri mai girma na haramci. Ma'ana sabon Allah yana da ta'asiri mai girma wajen Allah ya haramta maka alkhairinsa. Wa'alam, mala ya ce ka sani, anna lidhunub atharun kabirun, sabon Allah yana da ta'asiri mai girma fil hirman, wajen a haramta wa mutum dukkan alkhairi. Wani bashin za ka je ka ci a sanadiyan sabon Allah, sai ka ga hatta ɗa ba za ka haifi ɗan alkhairi ba, kuma laifi ke haifar da haka. Mun yi wannan darasi a karatunmu na Suratul Kafi bisa kissar wannan mutumi da ya mutu ya bar waɗansu marayu guda biyu, wadda Allah ya tura Annabi Musa da Annabi Kidir suka je suka gyara katangan gidan waɗannan yara. Alkhairin mutum yakan yi ta'asiri a bayansa, ko babu komai sabon Allah yana daga cikin abin da zai cutar da zurriyarka, ka zama tuta, ka zama wata alama ta laifi a cikin al'umma. Yaro a anguwa, in za a ƙirga jahilan anguwa da babansa a ciki, babansa ya cuce shi. Ko baka yi wa ɗanka komai ba, haka kawai a ce a anguwar in za a nemi jahilan anguwan ko macutan anguwan, shi da babansa a cikin jahilan anguwan, baka kyautata wa 'ya'yanka, baka kyautata musu ba. Kamar yadda muka sha maimaitawa, yana daga cikin wajibi hakkin ɗanka a kanka, dole kai ka zama mutumin kirki. Wannan hakkinsa ne, babansa ya zama mutumin kirki ne, babansa ya zama mutumin kirki ne. Hakkin ɗanka ne a kanka uwarsa ta zama mutumiyar kirki ce. Hakkin ɗanki ne a kanki ubansa ya zama mutumin kirki ne. Kar a zo ƙirga mashaya sigarin anguwan a ce hadda babansa, baki kyautata mishi ba, baki kyautata mishi ba. Malam ya ce ka sani sabon Allah yana da ta'asiri mai girma wajen haramta wa mutum alkhairan Allah. Ja'a rajulun ila Hasan al-Basri, wani mutum ya zo zuwa ga Hasan al-Basri rahimahullah, wa qala lahu, ya ce mishi ya Aba Sa'id, ya ce mishi ya Aba Sa'id, ajhazu tuhuri liqiyamil layli fala akun. Yace malam, wani abu ne yake damuna, nakan shirya kayan alwalana, kayan tsarkina, in kintsa tsaf saboda qiyamul layli. Yace amma bani samun daman qiyamul laylin, sai in samu na makara. Faqala lahu al-Hasan, sai Hasan al-Basri ya ce mishi qayyadatka dhunubuka, saƙon Allahnka ne suka maka tabaibayi. Yace nakan himmantu malam da niyyar qiyamul laili, butata a gefe, darduma na a gefe, ya ce amma bani samun daman yi. Yace saƙon Allah ya maka tabaibayi. Domin abu na farko da malam Shanke ya ce, idan Allah zai raba gari da mutum, abu na farko da yake fara raba shi da shi qiyamul laili. Bayan sallar farilla, ka san duk abin da za a yi a musulunci, in dai a bauta ma Allah ne, sallah ita ce a gaba da komai. As-salatu imaduddin. To in ba sallar farilla ba, duk sallan da bawa zai yi a duniya, annabi ya ce ba sallar da Allah ya fi so kamar kiyamul layl. Idan Allah yana so ya tallafa wa mutum, ya taimaki mutum, ya kafe mutum akan musulunci, abin da ke tabbatar da digadigansa akai kiyamul layl. In dai kaga mutum bai iya kiyamul layl, to duk abin da kaga yake a musulunci, aje aje wata ran zai iya bari. Tushe, annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum.
Turke da ake ma mu'mini a kafe shi, a kafe shi. Malam Muktar Shankidi ya ce yana daga cikin alamar zuciyarka ta fara bushewa idan baka iya kiyamun laili. Domin duk wata alaka da Allah zai datse tsakanin bawa da shi, abinda ake fara datsewa shine kiyamun lailinka. Ya ce mishi, to nakan kintsa domin kiyamun laili, ya ce amma ba ni samun ikon yi. Ya ce sabon Allah ne maka da baibayi. Haka ne, in dai za ka saba ma Allah, in dai za ka saba ma Allah, kai ka je ka gwada, ka shirya za ka yi kiyamun lailin, wallahi baka isa yi ba. Wallahi in dai zuciyarka da wannan tsatsar, wallahi baka isa yi ba. Wallahi in dai zuciyarki da wannan tsatsar, baki isa ki ba. Shi yasa zaka ga mace da daddare ɗanta ya tashi yayi kuka, ta tashi daga bacci, ta goye shi, ta jijjiga shi, ta bashi nono ya sha, wallahi sai dai ta koma ta kwanta, amma bata isa ta yi kiyamun lailin ba. Za ta iya ta tashi ta sa ɗanta a kan fo ya yi bayan gida, tana zaune, ta wanke, ta ɗauki buta ta je bayan gida ta zubar, amma bata isa ta yi ko raka'a biyu ba. Kiyamun laili sai wadda suke da alaka da Allah, alaka mai kyau. Sai mutum na daɗi tsakaninsa da mahaliccinsa, Allah ke ba shi daman kiyamun laili. Addini, Malam Abdulhamid, addini alfarma ake nema a gun Allah ya baka dama ka yi. Waɗansu ne suke ganin kamar ana ma Allah ne. Annabi yakan ce, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuka wal afafa wal gina. Roƙonsa ake ya buɗa maka. Shankiti da ya zo yana ba da shawara, to wanda ya samu wannan bushewar zuciyar, yaya zai yi alaƙarsa ta koma ta yi kyau da Allah, ya koma kiyamun lailinsa da ibadu duka? Ya ce kawai ka tsaya, in ka tashi ka yi ta kuka kana roƙon Allah, sai ya dawo maka da kayanka. Domin rashin yi ɗin wata alama ce ta rashin rabo, wata alama ce ta rashin rabo. Ya ce kawai ka yi ta kuka akan kiyamun laili, ka yi ta kuka akan karatun Alkur'ani, ka yi ta kuka akan ayyukan alkhairi, ka yi ta roƙon Allah. In laifi kai, ya yi maka afuwa. In laifi kai, ya yi maka rangwame. Kar ya maka hukunci da wannan abin da kai ya haramta maka wannan alkhairi. Shi ɗin nan mai gafara ne, shi ɗin nan mai jin kai ne. In ya tausaya maka, sai kaga ka dawo daidai da ikon Allah. Wa kana Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yake cewa fi asbabi dhunub wal ma'asi, a cikin littafinsa Adda'u wad Dawa, yana magana akan zunubai da kuma sabubban, akan asbabi zunub wal ma'asi. Wani fasali yayi shine sabubban zunubai da kuma sabon Allah. To a cikin wannan fasali Ibn al-Qayyim sai yake cewa inna dhunuba wal ma'asi, zunubi da sabon Allah, tadurru, tana cutarwa, wala budda, ba makawa. In dai ka saɓi Allah, wallahi sai ka samu tabo. In dai ka saɓi Allah, wallahi sai ka samu tabo. Wala budda, in dai ka saɓi Allah, wallahi sai ka yi tabo. Sai dai yanzu a zo a yi maganan yayi za a yi jinyanka. Sai ka samu tabo, sai ka samu tabo. Inna dhunuba wal ma'asi, zunubai da sabon Allah, ta durru, tana cutar da ɗan adam, wala budda. Malam ya ce ba makawa, in ka ga baka yi wannan cutuwar ba, wallahi baka yi laifi ba ne. Anna dararaha fil qalbi ka darari samum fil abdan, kuma cutar wanda za ta maka a zuciya irin cutar wanda guba zai maka ne a gangan jiki. Kamar ka sha ruwan batir, kamar ka sha fiya-fiya. Duk wani guba da za ka sha, kaga dai sai gudumawar Allah da taimakon Allah sannan a samu rayuwarka ta rayu. To sabon Allah, illar da zai maka a zuciya, malaki wallahi kamar guba ka sha ya maka illa a gangan jiki. Kaga dai mutumin da ya sha guba sai dai tare tare. To malaki in dai zaka saba ma Allah, illar da wannan sabon Allah zai maka a zuciyarka bai gaza illar da guba za ta maka a gangan jikinka in ka sha ba. Wa hal fi dunya wal akhirah sharrun wa da'un illa sababuhu adh-dhunub wal ma'asi. Malam ya ce ai a duniya da lahira babu wani sharri, babu wata cuta face sababin ta zunubi ne da sabon Allah.
In ta ɓaci a duniya, sabon Allah. In ta ɓaci a lahira, sabon Allah. In kaga ta ɓaci a duniya, sabon Allah. In kaga ta ɓaci a lahira, sabon Allah. Ibn al-Qayyim ya ce babu wani sharri da wata fitina da wata cuta a duniya ko a kiyama kaga mutum ya cutu face abin da ya jefa shi a cutuwan sabon Allah ne. Malam, babu wani abu mafi alkhairi kamar ka yi ƙoƙari a cikin al'umma, a cikin jama'a, a cikin mutane, a ce kai tsakaninka da Allah ta yi muku kyau. Wallahi tallahi. Yanzu an ramma yake karantawa a cikin sallah kisar Annabi Yusuf. Ka dubi irin rayuwar da Annabi Yusuf ya yi. Ka san idan Allah ya kimanta ka, ya mutunta ka, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne wani ya walakanta. Yana daga cikin abin da annabi yake ma Allah kirari: fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita. Duk wanda kai adawa da shi, ƙarya ne ya samu ɗaukaka. Wadda kuma ka jibance shi baya ƙasƙanta. Duk wannan da ka ji ake fitowa gidan rediyo ana wani mai girma, mai girma, mai girma, na rantse maka da Alkur'ani ƙarya ne. A kansu aka fara mai girman. Shi wancan mai girman yanzu wa yake zuwa ya ce mai girman? Saboda dama girman ba na Allah da manzan Allah ba ne. Sai ya zo ya faɗi mai girma ɗin, ya faɗi abin da zai faɗa, ka ce a bashi 500,000, in ya tafi sai ya ce shege, mun fara ɗaukar rabonmu. Saboda wannan mai girman da yake faɗan, tun da baka da kima a gun Allah, wallahi ko yaron gidanka ne bai zai ga kimar ba. In ka ji yana mai girman, kuɗinka ne mai girman. In ka ji yana mai girman, wannan kujeran ce mai girma. Yau kana sauka a kanta, na rantse da Allah, ko a hanya ya ganka ba zai gaishe ka ba. Jama'a, wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ibn al-Qayyim ya ce kar ka yadda wani ya kimanta ka saboda kujera, kar ka yadda wai don ofis ɗinka yake mutunta ka, ya mutunta ka saboda mu'amalar ka da shi. Karka yadda a ce don kai ne oga a gun, sanadiyar kujeran ake kimanta ka. Duk ran da babu wannan kujerar, kiman zai faɗi. To amma a kimanta ka don kai mutumin kirki ne, ba wata kujera ta sa ake kimanta ka ba. Alaƙar ka da Allahnka, alaƙar ka da bayin Allah ya sa ka samu mutunci, ba kuɗi ya sa ka samu mutunci ba. Duk ran da ba kuɗin, mutuncin zai zube. Duk ran da ba kujerar, mutuncin za ta faɗi. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka duk wannan da kake ji a gidan rediyo a zo a ce mai girmawa ne, mai girmawa ne, kai in gaula ne kai mai girman, kuɗinka ne mai girman, ba kai ba. Kuma ka gwada idan ka sauka akan kujeran, kaga wani zai sake zuwa gidan rediyo ce mai girma? Saboda baka nemi wannan girman a wajen Allah ba. Haka ne. Saboda haka babu wani sharri, babu wani fitina face sanadiyarsa sabon Allah. Annabi Yusuf ne aka ɗauke shi, aka je aka jefa shi a rijiya. E, su suna ganin sun ɗauki kowane mataki na walakantar da shi ko ɗaukan mataki na ƙaskantar da shi da duk abin da aka yi. Sai ga Annabi Yusuf, shi wadda ya saye shi, wa qala alladhi ishtarahu min Misr limra'atihi, shi wadda ya sayan, maimakon a zuciyarsa ya ji ya sayi bawa, bari a bautar da shi, yana shiga sai ya ce matarsa: "Akrimi masawahu, ki kimanta wannan yaro, a mutunta shi, saboda yana da mutunci a gun Allah." Allah sai ya ce: "Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi." Kaga ashe aikin Allah ne yayi. Sa mishi da aka yi ma a ji an kimanta shi, yanzu shi ba dan wanke wanken da za a zo ana mai fada ana zagin sa ba ne. Mai gidan da ya saye shi sai ya ce wa matarsa: "Ki mutunta wannan yaro, a kimanta matsayinsa a cikin gidan nan, a mai da shi babban mutum." Wani aiki yayi? Allah ya ce a'a, wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi, muna so mun bashi gindin zama ne, wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith. Sai Allah ya ce wallahu galibun ala amrihi. Allah ya ce ta inda na karkata, ta nan ake nasara. In yana son ka, wallahi ba mai faɗa da kai. Idan ya ƙi ka, wallahi duk gayyar duniya ba za su iya kawo ma ɗauki ba. To bai tsaya akan Annabi Yusuf ba, Allah sai ya ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma, sai ya ce wa kadhalika najzil muhsinina. Alqur'ani babban kundi. Sai a gaya maka yadda ake setting abun. In kai alaka da Allah ya kyau, sai a gaya maka za ka bi cikin kwalabe ka wuce. Idan ka ƙi bin Allah, waɗannan miyagun kan da suke cikin gidankan, wallahi su za su yi maganinka. Ka riƙe Allah kawai malam, kawai ka yi ƙoƙari alaƙarka da Allah ta yi kyau. Ka yi ƙoƙari alaƙarka da Allah ta yi kyau. Eh, annabi yake cewa fa innahu la yazillu man walaita, duk wanda ka jibance shi Allah baya kaskanta. Wala ya izu man adaita, kuma baya ɗaukakuwa ya buwayu wadda ka yi adawa da shi Allah. To in zaka sabi Allah, ai tsakaninka da Allah adawa. In za ka yi biyayya ma Allah, in za ka yi biyayya ma Allah, Allah zai ɗaukake ka. To Allah ne zai jefa kimarka da matsayinka a zuciyar mutane. A wani go Allah ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ce ai duk wanda na walakantar da shi ba inda zai je yayi kima, inji Allah. Ba inda zai je yayi kima. Ba inda zai je yayi kima. Wa min asbabiha, yana daga cikin sabubban sabon Allah, sharri da fitinar da sabon Allah suke haifarwa, khurujul abawaini min aljannati, fitan uwa da ubanmu daga cikin gidan aljanna, darul lazzati, gidan jin daɗi, wan na'im, gidan ni'ima, wal bahajati, gidan walwala, wa surur, gidan farin ciki, ila daril alami wal ahzan, zuwa gidan raɗaɗi da bakin ciki. Me ya jawo musu haka? Wancan laifin. Jama'a mun fahimta? To wai idan irin Annabi Adamu za a ba shi doka, ya samu kuskuren afka ma dokar, wani abu ya biyo baya na ɓacin zuciya da bakin ciki, ina gani ko kai? Eh, darul alami wal ahzan, gidan raɗaɗi da bakin ciki. A ko ba aya ba hadisi, Allah ne ya ba da labari a Ƙur'ani, ‘ya'yan Annabi Adamu ɗaya ya kashe ɗaya. Tun da dai Annabi Adamu na duniya yana raye abin ya faru, kasan dai ya sha bakin ciki. A ce ‘ya'yan da ka haifa ɗaya ya kashe ɗaya akan idonka. To duniya kenan, duniya kenan. E, babu gaula a duniya kamar wanda yake so yi settling a duniya. A ta ina ake settling din? Kai wa ka taba ganin ya yi settling din? Babu wani gwamna a Najeriya da yanzu aka yi settling, ko akwai? Babu. Har yanzu settling din ake so, kuma ba za ta yiwu ba. To idan ya gama sai ya ce to bari ya je sanata, in ya gama sai ya ce bari ya nemi shugaban kasa. Samu ka yi aiki da abin da ya samu. Annabi ya zana masahabbansa wata da'ira, hadisin Bukhari ya rawaito, hadisin na nan a Riyadus Salihin. Bayan annabi ya yi wannan square din, sai ya sa waɗansu 'yan kifiyoyi a ciki, sai ya ce waɗannan su ne a Arab. Annabi ya ce in aqta'aka hadha na hashaka hadha, idan wannan ya kuskure maka bai karce ka ba, wannan kugiyar bata kama ka ba, annabi ya ce wannan za ta kama ka, amma dai ba a tsallake biyu. In dai ka tsallake wannan to da ka fada wannan, in ka tsallake wannan da ka fada wannan. Wannan annabi ya ce haka duniya take, haka duniya take. Babu ran da za ka yi settling. Idan ka ce ‘ya'yanka ka kai makaranta, kafin biyu su gama ka haifi uku, to ka faɗi ran da za ka gama wannan aikin. Haka ne. Saboda kawai ka tsaya ka yi addini, ka nemi abin da za ka rayu da shi don kare mutuncinka da kare mutuncin addininka. Kar ka yadda duniya ka karkatar da zuciyanka a kanta, za ta ci amananka ne. Na biyu, khuruju Iblis min malakuti sama, fitan Iblis daga mulkin sama, matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi a cikin mala'iku, da kuma yadda ya je ya fada cikin kaskanci mafi muni, wa tsarduhu wa la'anuhu, da kore shi daga rahama, la'antarsa, wa maski zahirihi wa batinihi, da kuma shafe wa masku zahirihi wa batinihi, da shafe zahirinsa da batininsa. Domin shaidan Da Allah ya tsine mishi albarka, hatta halittarsa sai da aka jirkita ta, ya zama mafi muni daga cikin surori. Cikin kuma aka shafe duk wata albarka da take ciki. Babu wani a cikin cikinsa in ba sharri ba, ba wani abu a cikinsa in ba sharri ba. Wa ja'ali suratahu akbahi sura, da kuma sanyawa da aka yi, wa ja'ali suratihi akbahi sura, da sanya surarsa da aka yi mafi munin sura. Na uku, garku ahlil ardi kulluhum, nitsar da mutanen duniya da aka yi duka, hatta alal ma'u ru'usal jibali, har sai da ruwa ya haura kan duwatsu, ruwan tufana. Me ya jawo aka yi? Laifi, laifi. Taslitur rih, hore iska da Allah ya turo ta akan Adawa, ala qaumi Ad, akan mutanen Adawa, hatta alqatuhum mauta ala wajhil ardi, ta zubar da su matattu a bayan ƙasa, ka annahum a ajazu nakalin kawiya, kai kace itatuwan dabino ne suka faɗi. Me ya ja aka musu haka? Laifi mana. Abu na biyar, ursila ala qaumi Thamud as-sayha, an turo iska akan tsawa akan Samudawa, hatta qata'at qulubahum fi ajwafihim, sai da ta yanke zukatansu a cikin cikinsu. Tsawa Allah ya ce a musu, da aka yi tsawon, kowa gudan zuciyarsa sai da ta tsinke kwat, ta fada cikin cikinsa. Idan ka ji ƙara ko tsawa, ba zuciyar mutum takan zuciyarka ta tsinke ba? To sai da ta balle daga gangan jikinsu ta fada cikin cikinsu. Wa matu an akirihim, suka mutu a ƙarshe. Me yasa Allah ya musu haka? Laifi. Rufi'a ƙurar lutiya, an ɗaga alƙaryun 'yan luwaɗi, hatta sami'atil mala'ikatu nibaha kilab ko hatta sami'atil mala'ikatu nabiha kilabihim, sai da mala'iku suka ji kukan karnukansu da aka ɗaga su aka yi sama da su kafin a kifo su. Mala'ikun da suke sama ta ɗaya sai da suka ji kukan awakinsu da kukan karnukansu. Sun makallabaha alaihim, sai aka juya ta akan su. Fa ja'ala aliyaha safilaha, Allah ya sanya sama ya koma ƙasa. Fa ahlakahum jami'a, ya halaka su baki ɗaya. Summa atba'ahum hijaratan minas sama, sannan aka biyar da duwatsu daga sama, aka musu ruwan dutse. Amtarha alaihim, da Allah ya ruwan su akan su. Na bakwai, ursila ala qaumi Shu'aib sahabal azab kazzulal, an turo wa mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam girgije na azaba. Falamma sara fawqa ru'usihim, lokacin da ya kasance a saman kansu, umtira alaihim naran talazza, sai aka musu ruwa na wuta mai hauhawa. Ibadullah, malam ya ce bayin Allah, wa man ladhi ba'asa ala bani Isra'ila qauman uli ba'asin shadidin, wai me sanadiyan?